Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Na san kowa ya kwana da tashin sanin cewa rikici da ke ɗaukan hankalin duniya shine rikicin Rasha da kuma Ukraine, wanda wannan rikici ya tashi hankalin kowa, ƙasashen duniya na ɓangaren Europe da kuma ɓangaren Afirka gabaki ɗaya. Wanda a halin da ake ciki yanzu rikicin ma yana ta faman canza salo, yana nema ya birkice ya koma yaƙin duniya. Lallai kan wannan babban al'amari ne kuma ƙalubale ne ga shugabannin ƙasa na duniya, wanda in ba a tashi da gaske an bi harkan nan, wato rikicin nan, ta hanyar diflomasiyya ba, wato rarrashi da danna, in aka ce da ƙarfin soja da ƙarfin makami za a yi, to tabbas wannan rikici ba makawa, masana sun ce yana iya komawa yaƙin duniya. A dai cikin wannan bidiyo za mu kawo muku wato asalin wane ne ma shugaban ƙasar Rasha daga farkon shi har izuwa tarihinsa a yanzu, sai kuma shugaban ƙasar Ukraine shi ma daga ina ya faro, ya aka yi zama shugaban ƙasa. Sannan za mu kawo muku hira da wani profesa na nukiliya ɗan Najeriya wanda ya fallace illar nukiliya a duniya.
Idan ana maganar yaƙin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine, to babu sunan da aka fi ambatowa kamar Putin, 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 wato shugaban Rasha. Vladimir Putin dai an haife shi a 1952, kimanin shekaru 70 kenan da suka gabata, a birnin St. Petersburg na ƙasar ta Rasha, lokacin tana cikin Tarayyar Soviet mai bin tsarin kwaminisanci. Vladimir Putin tsohon jami'in hukumar leƙen asirin Tarayyar Soviet da ake kira KGB ne. A halin yanzu shine shugaban da ya fi daɗewa a kan mulki a nahiyar Turai bayan shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko. A 1997 ya shiga fadar Kremlin, wato gidan gwamnatin Rasha, a matsayin shugaban hukumar tsaro ta ƙasa ko kuma Federal Security Service, wadda ta mai gurbin KGB, kuma ba da daɗewa ba aka ayyana shi a matsayin firaministan ƙasar Rasha. Daga nan sai likafarsa ta yi gaba. A jajibirin sabuwar shekarar 1999, shugaban Rasha na lokacin, wato Boris Yeltsin, ya sauka daga mulki kuma ya naɗa Putin a matsayin firaminista na riko. Daga bisani cikin watan Disamban wannan shekarar sai ya zama shugaban ƙasa. Bayan da ya kwashe shekaru yana shugabancin ƙasar, a shekara ta 2008, lokacin da kundin tsarin mulki ya hana shi sake tsayawa takara karo na uku a jere, sai Putin ya yi ƙoƙari aka zaɓi makusancinsa Dmitry Medvedev a matsayin shugaban ƙasa. Shi kuma sai za kuɗa ya koma gefe kan kujerar prime minister, amma a kaikaice shi ke jan ragamar ƙasar. A shekara ta 2012 kuma sai sake dawowa a matsayin shugaban ƙasa. Duk da cewa ya daɗe yana shugabancin Rasha, ya kwashe fiye da shekaru 20. To amma ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa yana da farin jini ƙwarai da gaske wajen jama'ar ƙasar, musamman saboda imanin da suka yi cewa yanayin rayuwa na inganta a ƙarƙashin mulkinsa. To wani abin da ya kamata kuma ku sani game da Vladimir Putin shine da yawa daga cikin muƙarrabansa ko na kusa da shi a cikin gwamnati suna da nasaba da hukumomin leƙen asiri, ko kuma ma sun taɓa yin aiki a hukumomin leƙen asirin da ma wasu hukumomin tsaro a ƙasar. Shugaban na Rasha Vladimir Putin ya taɓa bayyana rushewar Tarayyar Soviet a matsayin bala'i mafi girma da ya faru a ƙarni na 20, kuma ya sha sukar salon ƙungiyar tsaro ta NATO, wato ƙawancen tsaro na NATO na ƙasashen yamma, saboda ƙara faɗaɗa da ƙungiyar ke yi zuwa kusa da iyakar Rasha, wato yunƙurin da wasu ƙasashe makwabtan Rashan ke yi na shiga cikin ƙungiyar, wadda zai ba ta damar girke makamanta a can ko ma farwa Rashan idan ta taɓa makwabtan nata. Wannan yunkuri tun daga 1997. A shekarun baya-bayan nan, rikici tsakanin Rasha da Ukraine da kuma shiga yaƙin Siriya da Rasha ta yi wajen goyon bayan shugaba Bashar al-Assad sun sake tayar da ƙura da kuma zargin da ƙasashen yamma ke yi kan Mr. Putin.
Ba wannan bane karo na farko da Rasha ta fara mamaye wata ƙasa. Wato wannan mamaya ko kutse da ta yi a ƙasar Ukraine na baya-bayan nan. A shekara ta 2008 ma Putin ya yi kutse a ƙasar Georgia mai makwabtaka da Rasha. Haka zalika, Rasha ta wawure yankin Crimea daga Ukraine a shekara ta 2014. Irin waɗannan lamura sun sanya alaƙa tsakanin Rasha da ƙasashen yamma, musamman Amurka da Birtaniya, ta ci gaba da kasancewa marar daɗi, tana taɓarɓarewa kamar a lokacin yaƙin cacar baka. Putin ya yi zamani da shugabanni biyar na Amurka. To sai dai an samu shugaban Amurka da ya sha bamban, duk da cewa bisa al'ada shugabannin Amurka suna da adawa da kuma jayayya da Putin. To amma Donald Trump sun ɗasa da Putin don ko ya nuna masa abota. A gefe guda, wanda ya gaje shi, wato shugaba na yanzu Joe Biden, ya bayyana Putin a matsayin makashi. Galibin jami'an gwamnatin Putin hamshakan masu kuɗi ne, kuma shi kansa an yi amanna cewa babban attajiri ne. To amma fa mutum ne mai nuku-nuku, baya bari a san harkokin iyalansa da na arzikinsa. Don haka babu takamaiman adadin dukiyar da ya mallaka, ba a sani ba. Salon mulkin Mr. Putin ya kasance na ra'ayin riƙau da kuma kishin Rasha. Idan muka koma kan batun iyalansa, Mr. Putin da matarsa Ludmila sun rabu a shekara ta 2013 bayan sun kwashe shekaru 30 suna zaman aure. Kafin su rabu, ta bayyana shi a matsayin agogo sarkin aiki. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, ɗaya daga cikin 'ya'yan Putin mata, wato Katrina, tana da babban mukami a sashen gudanarwa na jami'ar gwamnati ta Moscow. Sannan tana yawan shiga gasar raye-raye. Ita ma babbar 'yarsa Maria malamar jami'a ce. Ba cika ganin Mr. Putin yana murmushi ko raha ba, yakan nuna shi fa baya son wargi. To amma mutum ne mai son wasan kokawa na judo tun yana matashi, yana kuma sha'awar su da farauta. Wannan shine Putin. Ina kuke ganin wannan yaƙi da yake jagoranta a Ukraine ya dosa? Sai mu ci gaba da bibiyar lamura.
Ƙila ka taɓa jin labarin ɗan wasan kwaikwayon da ya zama shugaban ƙasa. To shi ne wannan. Volodymyr Zelensky kenan, shugaban Ukraine da yanzu haka ke jagorantar yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. Kamar yadda za ku gani, Zelensky mutum ne mai matsakaitan shekaru. Dan an haife shi ne a 1978, wato shekaru 44 da suka wuce, a birnin Kryvyi Rih a kudu maso gabashin Ukraine, kuma iyayensa Yahudawa ne. Ɗan wasan barkwancin, wanda yake da digiri a fannin lauya, ya zama shugaban ƙasa ne bayan da ya doke shugaba mai ci a lokacin, wato Petro Poroshenko. Kafin ya zama shugaban ƙasa a 2019, Zelensky ya yi suna sosai a fannin barkwanci, inda ya samo sunan Mr. President a wani shirin talabijin da yake yi mai suna Servant of the People. A wasan, Zelensky ya riƙa fitowa ne a matsayin malamin makaranta mai yaƙi da cin hanci da rashawa da ya yi wa ƙasarsa ɗaurin kaca. Daga nan ne ya tsaya takarar shugaban ƙasa ya kuma yi nasara, amma a fim. A nan, ina nufin Mr. Zelensky ya fara zama shugaban ƙasa ne a fim kafin ya zama shugaban ƙasa a zahiri. Wani abu kuma da ya kamata ku sani game da Zelensky shine bai taɓa riƙe wani muƙamin siyasa ba kafin ya zama shugaban ƙasa. Lokacin da ya fara shiga harkokin siyasa, shugaba Zelensky ya saka wa jam'iyyarsa ta siyasa sunan wasan talabijin ɗinsa, wato Servant of the People, kuma ya riƙa yin gangami yana miƙa saƙon tsaftace siyasar da wanzar da yanayin zaman lafiya a yankin gabashin Turai. Tun yana matashi ya fara fitowa a cikin wani wasan barkwanci da ake haskawa a wata tashar talabijin da ke amfani da harshen Rashanci. Wani rikicin siyasa da ya taso a shekarar 2014 ne ya share wa Mr. Zelensky fagen zama shugaban ƙasa. Daga nan ne Rasha ta ƙwace yankin Crimea, sannan ta riƙa marawa 'yan awarin da ke yaƙi da gwamnati a gabashin Ukraine baya, yaƙin da har yanzu ana yin sa. Yayin da Rasha ke ci gaba da kaiwa ƙasar hari, Zelensky, wanda yanzu haka ke samun goyon bayan ƙasashen yamma, ya riƙa fitowa a bidiyo yana kira ga 'yan ƙasarsa da kada su bar ƙasar, su tsaya su kare ƙasarsu daga mamayar Rasha. Ta ɓangaren iyali, Zelensky yana da mata ɗaya, Olena, da kuma 'ya'ya biyu, wato Alexandra mai shekaru 17 da kuma Kirill mai shekaru 9.
Idan da zan samu ganin shugaba Putin yau, zan tuna masa illolin makamashin nukiliya da makamin nukiliya. Kuma zan tuna masa akan cewa mun yadda a duniya gaba ɗaya, mu mutanen da muka yi karatun nukiliya da muke amfani da nukiliya, akan in ba a taɓa ka da nukiliya ba, kai ma ba za ka taɓa mutum da nukiliya ba. Saboda haka ya ji tsoron Allah, kar ya ce zai ɗauka makamin nukiliya ya yi faɗa da shi, because wannan ba Ukraine kawai zai saya ba. Kuma bara mu san in an zo ramawa, bara mu san irin ramawan da za a yi ba. Shi ɗin ramawan ma ba Rasha kaɗai zai taɓa ba. So don Allah su bar zancen aiki da makamin nukiliya a wannan faɗan. To shi makamin abu ne wanda Allah ya yi shi tattare da hatsura da yawa. In an sake shi, za ka iya ka kona wuraren da ya sauka ɗin, na ɗaya. Na biyu, zai gurɓata yanayin wurin gaba ɗaya. Na uku, zai ɓata iskan da ake shaƙa. Na huɗu, girgizan da zai sa abubuwa da yawa su faffashe. Na huɗu, wurin da tokansa ɗin ya sauka ɗin, shekara da shekaru wurin zai ringa fitar da tiririn da zai iya kuma ya yi mutane illa. To amma duk abun da ake cewa kowane makami yana yin wa'annan, sai dai bambancin makamin nukiliya da sauran makamai, shi wannan tiririn da yake wajen makamin nukiliya. Shi wannan tiririn in an sake makamin nukiliya zai shiga jikin mutum ya kona jijiyoyi da abubuwan da yake jikin mutum gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, zai canja fasalin jinin mutum da yanayin halittar mutum. Kare dangi ne. Wato za a sake makamin nukiliya yau, amma bayan shekara 10, 20 kaga illansa har yanzu ana ta yi, ana ta samu. Ita Rasha ba ita kaɗai take da makamin nukiliya a duniya ba. Amma kididdigun da muke da shi ya nuna tana cikin waɗanda suka fi yawan makamin nukiliya a duniya. Kididdigun sun nuna kamar ya kai kusan ma 6,000 makaman nukiliyan da ita Rasha take da shi. Daga ita sai Amerika, sauran Ingila, Faransa, China, da ma har India da Pakistan, kwanaki-kwanakin nan da Koriya ta Arewa. Ya ake sarrafa su? Na ɗaya, za ka iya amfani da su ta ƙarƙashin ruwa, wanda ake cewa submarine. Kawai shi jirgi ne wanda yake tafiya kamar kifi a ƙarƙashin ruwa. So daga cikin ƙarƙashin ruwan zai harba ya fita doron kasa ya yi barna. Akwai wanda ake sa makaman linzami ake kira. Daga ƙasar Rasha za a iya a buga ta ta tafi har Ingila ta yi barna. Akwai waɗanda jirgin sama su za su loda ta, in sun je kan wani gari su sake ta, kamar yadda aka yi a Hiroshima da Nagasaki a Japan. To makaman an yi su ne daki-daki, so that in an zo amfani da su za a ga yanayin yaƙin, sai a san me za a yi amfani da su. Ai in ba tsoron kar in yi karya ba ma zan ce ba za ta yi amfani da shi ba. Abin da ya sa mu lokacin da muke ɗalibai muke karatun batun nukiliyan nan, har muka zama profesoshi a nukiliya, duk binciken da muke da tattaunawan da muke, ai na baka labari kwanan nan na dawo daga Geneva, ran Ladi ma na dawo. Maganan da muke da ƙasashen duniyan masu nukiliya ne muka hada da wayanda ba su da nukiliya. Duk mun yarda akan cewa eh, kana da makamin nukiliya, amma wannan makamin kare dangi ne. Da wanda ya ji da ba wanda bai ji ba, in dai an sake makamin nan zai shafe shi. Ita barazana ce, amma kuma tana tura sako ne akan in kun manta fa Ni ina tuna muku akan ni ma ina da makamin nukiliya. So cikin makaman da za ku ba wa Ukraine, in ma har da nukiliya a ciki, to kusan ma fa ni ma zan iya yin nawa. Ai roƙon da muke, kar zuciyansa ya kai masa ga sakewa. Wato magani abu kar a fasa.